Mun ka tsaya ga yadda abin yake. Kenan Mikiya yana nan cikin ƙoshin lafiya, yana nan markas ta Jama'a. Duk wanda yake so yana iya zuwa ziyarar shi, yana iya zuwa kai mishi abinci, yana nan babu wata matsala, ba a buge shi ba, ba a taɓe shi ba, kuma ba za a buge shi ba, ba za a taɓe shi ba. Tunda laifin da ya yi ba na bugu na ba, wani abu ne ake tuhuma shi wanda za a buge shi ya ga wani abu. Bai da wata problem ko guda. Yanzu ma kai niyya kana zuwa markas Jama'a ka zo ka yi ziyarar shi, ka gaida shi, ka ba shi abinci, ba da wata matsala.
Eh, salamu alaikum. Da Allah ni tambaya ta, Hamza, ita ce nan wurin. Matsayin 'yan Nijar, Nigerian, abinda na fuskanta. Kamar tambayar nama Abdulbasi ita na so da a bani amsar wannan tambayar direct. A ƙa'ida ku abinda kun ka sani ne, mu abinda mun ka sani ne matsayin mu na yara ƙarƙashin ku. Me kamar wajen ƙara da hukunce-hukuncen sauransu, matsayin da aka ce ga ka da ambassadeur cikin ƙasa, ga ka da commissaire, ga inspecteur, me ko da ana kai ƙara gaba, sai dai in an zamna wagga kotun ba a samu nasara ba, sai dai an zamna ga kotun ba a samu nasara ba ake ɗaga ƙara gaba. Amma babu hujja wadda ku ku zo mana da ita ta cewa an gama Muhammad da wani daga cikin safara, kasancewa ba zama an kai na ƙara ba. Ku ce an gama Muhammad da wani safara wanda sun kaje sun kai ƙarar mikiya wata markas. Me da dacewa in an da an buɗu wanga abin an yi shi bisa ga hanya ta gaskiya, bisa ga gaskiya ɗaya. Hamza, ya hankuri da Allah, duk abin da zan faɗa ma kamar za ka ji ambuwa ta sama take mai ɓacin rai ne. Ko ya hankuri dan Allah, kamar yadda ya dace inda za a cewa yawwa, kamar da za a cewa hanya za a ɗauka ta gaskiya, kamar yadda sun ka zo sun ka nemi a ba su takarda wadda za su zuwa gaba, ba a ba su damar cewa su yi gaba, sai dai sun zamna tabul da shi da shi ba su samu nasara ba, sai a tura su gaba. Kuma ba Laraba ya dace su je su taho da mikiya ba. Ku Nigerian ko haut conseiller ko inspecteur ko kuma commissaire, su waɗanga su ne ya dace a ce sun je sun taho da mikiya inda yake aikin shi, ba wai Laraba ba. Magana ta gaskiya, inda ku ne wakilan mikiya nan garin, ba ya da wani wakili Balarabe ko wani makamancin haka, ku ne wakilan shi. Me ku ne ya dace a ce ko da turawa ne a yi a taho da mikiya, ko da Laraba za su taya da shi, a ce ku ne an kasa 'yan Nijar wanda kuka je kuka taho da shi, ko da an zo daga nan safara ba a samu jituwa ba, ko kuma ba a samu daidaituwa ba, ko kuma shari'a ba ta kare ba, me in aka yi gaba da shi wannan ba matsala ba ce. Amma kamar wannan erreur ne, ku kun sani tsakani da Allah cikin wannan lamarin erreur ne babba. Me duk mutumin da zai zo ya ɗauke ka ga hukumar ka, ka je ka kai kara wata hukuma, ko da kana da hikama kai ta zaman ka matsayin ka na cewa ɗan ƙasa kake nan, me kana da droit lalle ka kai ƙara, amma kuma gajeren droit ce. Babbar droit ta farko ita ce wadda za ka ɗauka ƙara ka kai ma ambassadeur ɗinka. Me in nan ba ku samu solution ba, shi wanda aka yi ƙara ya nuna bai yarda ba, me kamar ambassadeur zai iya cewa to kai da ka kawo shi ƙara, ni nan na mai hukunci, amma bai yarda da hukuncin da mishi ba, kana iya kai shi gaba. Paske haka ya dace a yi, da an ɗauko hanya adala, hanya ta kirki. Kuma kun sani dukkan mutumin da zai iya cewa in gama kar lambar wani, ka kira wani ka ce ana neman shuri kaza, dukkan wannan ba tsari bane ba. Me kamar kun sani ne, na rantse da Allah, duk wanda zai ɗauka wani ya haɗa shi da wani, duk wanda zai ɗauka mutum ya kira ya gama shi da wani har aje a kamo shi inda zai aiki shi, to yana iya sawa a yi kisa. Magana ta gaskiya. Me kuna ganin wannan kamar gajeren al'amari ne, amma kuma ba ƙarami bane, saboda ko sun yi wanga zaman muna da droit nan cikin garin. Kun san 'ya'ya da yawa waɗanda sun ka ɓace ba a san inda suka yi ba. Akwai 'ya'ya da yawa waɗanda suna can rihe ba a san ma dalilin rihin su ba. Dan Allah jama'a, akwai hankuri bisa ga maganganun da ni kamar kun ji da zafi. Dan girman Allah, don da a cikin gidaje ya hankuri, amma wanda zai iya magana zai cire ma ka yi magana.
Ni tambaya ke gare ni, abin da nake so in gane, grand frère Hamza, abin da nake so in gane, shi Mikiya da shi da Alhaji da shi da Yahaya ne suke da matsala ko da Muhammad? Shi ne problem ɗin.
Ina cikin mota ta zan
Assalamu alaikum. Mikiya yana da matsala da Muhammad.
Assalamu alaikum. Na da connexion ko?
Muna jin ki, muna jin ki, docteur.
Kuna jina na zaba a jina, dan Allah, dan Annabi. Ni alfarma ce nake nema gare ku. Kuna wa ya Rasulullah, dan Allah kowa ya ajiye makamman shi har gobe mu ga abin da za a yi. Ku yi hankuri. Abin da ciwo da zahi, dukan mu nan masoyan shi ne, amma ku yi hankuri.
Duk wani kuwa, wani zagi, wani ɓacin rai ba shi ba ne. Kowa ya yi hankuri, ya taushe ma zuciyar shi, da kana so da baka so, ka taushe zuciyar ka, zuba mata ruwan sanyi. Har zuwa gobe mu ga abin da yake faruwa. Dan Allah ku yi hankuri.
Ok, Dr. Zahra, muna jin ki, merci beaucoup, insha Allah za mu ɗauki magana.
Zai yi magana bisa ƙara haske bisa maganar da Shu'aibu ya yi, tambaya wadda ya yi ta cewa yana da kyau a ce shi ɗan safara, idan wani ɗan Nijar ya zo ya nemi izini da cewa ya kai ƙara wani wurin polisai na Larabawa su hana, har su hau, har su kira shi su sulhunta shi. Wallahi wannan magana ta yi. Saboda gudun rishi iri wa wataƙila ko da wance ya nemi bai buƙatar 'yan safara su sulhunta su, ya kamata su sulhunta abin. Ko ba gaskiya ba? Saboda ni kuskure wanda ni gani yake cikin wannan abin bai kai da shi duk faɗace-faɗacen da suke yi tsakanin Mikiya da shi Muhammad, ba su yi ko zama guda ba a safara na cewa kowa ya bar ma wani lafiya tsakaninsu. Sai kawai abin ya hito a markas direct. Ko ba gaskiya ba? Duk da wannan tambaya na yi ma komisar ita ma. In ce mai komisar ya kamata a ce ya zo wurin ku kafin ya kai markas. Komisar ya nuna min cewa a'a, wannan zaɓi biyu ne. In ma mutum yana so yana zuwa wurin su, in ma mutum yana so yana iya tafiya markas ya buɗe, amma ya zamanto ya zo ya shaida musu cewa ya buɗe, saboda a san da cewa mutumin nan an san hannun iko na gaskiya ya tafi da su. Wannan ita ce amsa ta kan abin da maganar da Shaibu ya yi kuma.
Insha Allah. Ok, merci beaucoup. Da ni abin da na so in tambaye ku, kamar ni ban san da cewa ba kamar wani yana iya ɗauka plainte ya kai ba bisa kan shi da shi ake yi ba. A kowace gwamnati, kowace wata ita, kowace wani police, wani bai ɗauka yawan wani ya ɗauka.
Wannan magana ta ka gaskiya ce. Jiya da dare gaban Mikiya, gaban Nasir Son Allah da muka je markas, polis kin da kanshi ya ce mana ko da Muhammad ko su ɗai uban su ɗai su da Yahaya, bai da izinin ya yi ma Mikiya mahadar ba tare da Muhammad ya mishi tawakil ba. Kuma ba ka ma mutum tawakil kana da rai ma, wataƙila ma inda
To, ni abin da nake so gane, shi ya yi wannan magana kuma sun ka buɗe plainte ɗin.
Hamza, a maganar ka da na saurara, na ji magana guda biyu waɗanda nake so duk waɗanda an nan wurin su fahimce su. Na farko, lokacin da an ka kira Mikiya, kun ka je har ambassade kuka tambaya, ambassade ma ba su da labarin an kai ƙarar Mikiya. Sai da ya zamanto kun yi bincike le lendemain, marasa haƙƙi kenan. Aka san eh lalle ga waɗanda suka kai ƙarar Mikiya. Na biyu, su Alhaji Yahayan, ran shi 10 ne ko uku ko nawa ne da yake da damar da zai ɗauka ƙara ya kai ƙarar da shi ba ta dibin shi. Dan a dokance abin da doka take waɗi ta duniya gaba ɗayan ta kaf. Kai baka da ƙara, baka da damar ɗaukan ƙara ka kai ƙarar wani a place ɗin wani. Abin da nake son kowa ya fahimta a nan, an yi niyyar yin zalunci ne. Me yasa shi Muhammad in bai kai ƙarar Mikiya ba? A bar zancen ma a gyara ta ambassade da zai kai ƙaran shi, ya kai ƙarar Mikiya a inda ya ga dama, a police station inda ya ga dama, amma ya zamanto ambassade elle est informée. In ya zamanto shi bai iya kan shi ƙara, me yasa wani zai sa riga ya ɗauki rigar ya kai ƙara? Na farko abin da ya kamata a fahimta a nan, shi kanshi Alhaji Yahaya abun tuhuma ne, abun kai ƙara ne a gaban shari'a. Don babu wata doka da ta bashi damar ya ɗauki ƙara ya kai ƙaran wani kuma shi ba a yi mai laifi ba. Kamar yadda ka faɗi ne, ko da uwarsu guda ce ba a yi mai laifi ba. Bai da izinin yahe
wannan. Afirka, shi da kanshi ambassadeur ɗin su suka gama Alhaji Yahaya aka kai karan. Kenan su sont reconnaissants da abin da
aka yi.
Neymar, grand frère.
J'arrive, Neymar.
Da Allah.
Abin da Hamza ya faɗi daidai ne. Ina zuwa. Abin da Hamza ya faɗi daidai ne. Ils ont fait ce qu'il faut faire. Duk kokowar da kamata su yi a matsayin su.
Ni ina son yi ma grand frère haƙuri kuma ina da Allah.
Gangawo ya haƙuri, Afirka na magana, a yi guda guda in ya
Nan ga kariya gangawo. Ya haƙuri ba. Abin da suke so, Hamza, a matsayin ku na Haut Conseil des Nigériens a Libye, wannan yaron da aka ɗauka aka kai ƙaran shi a yanzu, ku ya kamata ku ba da leçon ga masu yin irin wannan. Ku ɗauki doka ku kai ƙarar Alhaji Hamza a gaban mahukunta. Me yasa, da wace dalili ya kai mikiya ƙara? A dokance me hujja shi? Ya san da ba wai dan ya san mutane ba ko dan yana da kuɗi ko kaza. Les gens se naissent et sont égaux devant la loi dans le monde entier. Ba a ta a sulhunta inda an karga aka yi zalunci, a'a, shari'a ake yi. Wanda bai da gaskiya sai ya ɗauki rashin gaskiya shi.